Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. So kamar da kuke gani, insha Allah bidiyon mu ne zai daga can bayani akan yanda process ɗin da mutum zai bi wajen ɗaukar signal akan Solana network. Wato signal akan degen token da ake launching ɗin su in hours, wasu some minutes ma da shigowar su kasuwa. Ka yi verifying ɗin daga cikin su, ka ɗauki mai kyau, ka yi trading da shi ko ka ba ma wani signal insha Allah. So sai dai fa kafin mu shiga cikin bidiyon na dan uwa, idan a YouTube kuke kallon mu, ku subscribing ɗin YouTube ɗin nan, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda duk sanda muka ɗora bidiyo ba sai mun share ba, za ku iya kallon notification ɗinsa a wayanku. Haka idan a TikTok ne, kuna iya yin following ɗin account ɗinmu, sannan ku danna liking a bidiyon nan, domin liking yana sawa TikTok ko YouTube su separate ɗin bidiyon ɗin ya je inda ba a yi tunani ba. So Allah ya samu dace. Sannan kar ku manta, bidiyon nan is not financial advice, guys. This video muna yin sa ne saboda ilmantarwa da kuma nuna mutane hanyoyi na arziki insha Allah, kamar yadda muke bi mu muke samun arziki a cikin wannan space din. So kamar yadda kuke gani, na farko abin da mutum zai fara yi, na muku bayanin yadda ake swapping a kan Solana da kuma abubuwan da zaka tanada wajen yin swapping. So na farko dai yanzu a hanyar da zaka bi wajen neman signal din, to ka tabbatar kana da Chrome browser. Ko da ba Chrome browser ba dai, ka samu dai Chrome browser din, saboda method din da zan nuna maka dole sai da ita. Wannan ita ne Chrome browser. Na san kasan kowace waya za ka samu Chrome browser. So idan ka taba Chrome browser ka shigo haka, sai kai searching din Dex Screener. Dex Screener tana cikin screener yanzu mafi kyau, sannan kuma da ake ga sunanta na kuna kallo, Dex Screener, ga sunanta ya fito sauran, kun ga shi na dexscreener.com. Wannan shine address ɗinta. So da mutum ya taba ya shige ta haka, za ta buɗe maka fuskanta kamar haka. So wannan da kuke kallo, wannan shine fuskar Dex Screener yayin da ka buɗe ta. So abubuwan da take da su suna da ɗan yawa, wadda gaskiya ba wai bayanin duk wani tool da muke amfani da shi a cikin ta zan maka ba yanzu. Zan ɗan maka short video ne akan hanyar da zaka nemi signal akan Solana network, saboda idan har zan yi bayani akan ita kanta Dex Screener nan, za ta cinye bidiyon nan gaba ɗaya kafin mu zo ma kan token ɗin da muke so nuna maka yadda zaka nema. So na farko dai abin da zaka fara lura shine akwai nan gurin da ake cewa explore. So nan gurin ka taba, za ta nuna maka blockchain ɗin da take supporting. Yanzu wayannan su ne blockchain ɗin da take supporting. Wannan blockchain da kake kallo, kowanne in ka samu token ɗin shi, zaka zo kai search ɗin information ɗin shi akan wannan Dex Screener ɗin. So abin da zaka yi na farko idan ka zo ka, saboda abin ya zo maka da sauƙi, sai ka ɗauki network ɗin da kake so ka nemi token ɗin kansu. Ko da baka zaɓi network ɗin ba, ko da baka taɓa nan ɗin ka zo ka zaɓa ba, in kai searching za ta nema maka, amma hidda za ta haɗa maka na network daban-daban. So kuma ga yanzu mu Solana muke trading, so za mu taɓa kan Solana, gashi nan, sai ta koma aiki akan iya token na Solana network. Yanzu za ta yi mana tracking. Yanzu duk abin da za ta nuna mana nan yana kan Solana ne. Kun gan su, wayannan su ne token da suke trending yanzu haka akan Solana. So abin da nake so mutum ya fahimta daga nan, idan ka ɗan sa ka jawo gefe, za ta nuna maka daga nan gurin ma ba sai ka shiga ba, za ka wasu har an yi rug pull ɗinsu, wasu kuma ga yanayin tafiyar su, tashi suke ko kuma ƙasa suke yi. So idan ku duba za ku kalla gashi nan, wasu minus kaza, wasu plus kaza, kun gani? So wannan shine. So abin da za ka yi, ba za ka zo ka ɗauki ɗaya daga cikin nan ba ne. Idan kana so ka ɗauki sabon token ne wanda ya fito under one hour, ko kuma kana so ka fito ka zaɓi token da aka ƙirƙira dai kai dai kawai mai kyau, to za ka zo ka, misali, kar ku manta akwai filter. Bari nuna mana filter ta, yadda ake amfani da filter ta. Za ka kama nan gurin ne, wannan green abin ɗin nan, sai ka kama ka ɗan ja shi haka, za ta ɗan fito. Kaga in ka ɗan jawo, in ka zo da ƙarshe, za ka ga inda aka saka filter. So idan ka taɓa filter nan, tamkar za ka tankaɗe token da suke kan blockchain ne gaba ɗaya, ka nemi na wani adadi da kake so. Wannan na farko shine abin da ake cewa liquidity. So za ka iya cewa coin ɗin da kake so ta nuna maka, mafi karanci kana so liquidity shi ya fara daga 10K. Misali ka ce daga dala 10,000, for example, ka ce mafi karanci kana so liquidity shi ya fara daga dala 10,000. Sai kuma nan ƙasa maximum, sai ka ce maximum kuma baka so liquidity shi ya haura dala 100,000, don in ya haura dala 100,000 ya fi ƙarfin mai ƙaramin kuɗi. So sai nan kuma fully diluted market valuation ɗinsa ne. So nan za ka iya bari, amma za ka iya sawa. Shi ma'anar nan gurin shine trading ɗin da aka yi, abunan ɗin, kuɗin da yake kansa, market value ɗin shi ya yi kamar market cap ne, kun gane? Amma market value ne, amma duka abu ɗaya ne, kamar market cap ne. So kana iya sawa, Kana iya kuma bari, for example, kana iya cewa at least a samu wanda ya sama da 10K shi ma, for example. So maximum kuma, mafi yawa, kar a kawo maka coin din da ya haura dala 500,000, for example kenan. So idan muka zo na gaba shine age, pair age. So pair age ɗin shine kwanaki ko awanni nawa kake so yi da launching. Gashi na awa. To sai mu ce minimum muna so a ce wanda aka launcha shi awa ɗaya da ta wuce minimum. Kaga kenan da a fara nuna mana daga ƙwaya coin da aka launching din su tsakanin wannan awa din. Maximum kuma kar a nuna mun coin din da aka launching din shi jiya ko kuma ɗazu da safe. Bari sai mu sa 6 hours. So kaga yanzu mun tace. So wannan filter ne gaskiya mai wahalar. In kaga token ya tsallake wannan filter din, to mai kyau ne kawai directly. 24 hour transaction. So kana so a nuna maka 24 hours wani transaction nawa aka yi akan sa, kaci za ka iya cewa minimum kana so ka kalli an yi transaction 100 a kansa, for example. Sai ka ce maximum kuma kar transaction din, ko da yake bari mu bar maximum. So minimum buyers, mutum nawa ne suke sai buying a kansa, sai ka sa mata haka. Nan gurin mutum nawa ne kar su haura mutum kaza, maximum kenan da minimum, kun gane ai. So wannan kuma sellers. So gashi nan dai 24 hour trade volume nawa ya samu, sai ka sa dukka saita. Amma fa just idan ka zo filter nan, saboda gaskiya abubuwan sun yawa, simple, kana iya searching din kawai liquidity da kuma abin da ake cewa pair age. So daga nan sai ka ɗora binciken ka kawai, kun gane abin da nake nufi? Kana iya sawa liquidity, ka ce misali wanda ya fara daga 10K. So wanda ya fara daga 10K dai za ka samu masu kyau yawanci a cikinsu. So sai ka sa maximum ko 50K ko 100K. So sannan sai ka zo pair age nan, sai ka fara daga 1 hour zuwa 4 hour ko 6 hour ko sama da haka dai. So daga ka gama cika wayannan ka'idodin, sai ka zo sai ka yi clicking din apply din nan. Da ka clicking haka, zai ta yi scanning, ta yi loading. So kaga wayannan coin din sun tsallake duka wannan analysis din da muka yi. So kun gan su nan. So yanzu daga cikin sunan sai ka fara binciken su. Yanzu kusan wannan shine coin din da yanzu yake trending, wanda muka na kawo signal din shi yanzu a group, C Bank. Sai ba Bank, bari mu taɓa shi ku gani. Market cap din shi kun ga dala 93,000, kun ga liquidity shi dala 21,000. So ka gani, genuine wayannan token ne, genuine wanda suka tsallake filter nan, masu kyau ne wayannan. Amma a yanzu fa ana iya dumping ɗinsu, ana iya samu kuma waɗanda za su ci gaba su zama wani abu a cikinsu, kun gane me nake nufi? To amma kai da kake trading irin wannan, gaskiya za ka samu token ne da yake da ƙaramin market cap. Yanzu bari mu bincika su ɗaya bayan ɗaya, za mu gane masu manyan market cap da masu ƙaramin market. Kaga wani ya kai dala 114,000. So akwai DEX Screener da ake amfani da ita wajen duba smart contract ɗin coin ɗin. Kun ga dai wannan coin ɗin yanzu ka duba a 6 hour yayi plus 5200 and something, amma a tsakanin wani hour ɗin nan za ka ga gaba ɗaya minus 5% ne. So kaga kusan yanzu volume ɗin sai ya tsaya kenan. Kaga an samu awa guda a ce 5% sauka yayi ma ba hawa ba. Sannan idan ka duba nan gurin sunansa ne, nan kuma in abu nan kwanakin da ya ne. To kaga ba ɗaya wannan 5 hour ne, wato wannan shine age ɗinsa, kamar shekarunsa a cikin space. To wannan 5 hour ne gaba ɗaya da launching ne shi. Kar kuma ta dama filter mu mun ce minimum masu awa ɗaya, maximum 6 hour. So wannan shine. So idan muka duba nan gurin, yana da kyau ku dinga kula sosai. Bayanin da zan muku a yanzu, ku kula da shi sosai. Idan ka zo kanan gurin ka kalli 5 minutes, ka kalli volume ya zo the same da na 1 hour da na 6 hour da na 24 hours. Sannan kuma ka leƙa ka kalli coin ya je 2 hours ko wani abu nan, gaskiya ba shi da kyau, kun gane ai. So wannan kenan. Amma dan ka ana so da duk a samu different a nan gurin. In ka kalle shi duka ɗaya, to sai dai in ko a lokacin aka launcha shi bai fi minti 3 ko 4 da hawa ba. So shine zaka iya ganin volume yana tafiya tare, kun gane ai. So wannan shine. So yanzu bari in sake dawowa mu sake ɗaukan wani. Ga wani, gashi nan, shi kuma ya kai dala 378,000 a awa 4 da ya wuce aka yi launching ɗinsa shi ma. So sannan ku duba abin da ya musu daga launching ɗin shi, ya yi plus 26,000 something. 5 hour da ya wuce, ka gaya duk wanda ya siya shi ai awa ɗaya da ya wuce ma ya maka 54%. So gashi 5 minute kuma ya yi karu da 2%. Wanda idan ka zo ƙasar nan ma, shi ma duka bayanin nan yake maka. Shi kuma zai nuna maka har da kuɗin buyers da na sellers ɗin, kun gane, volume ɗin da ya haushi. So wannan shine abin da nake so in yi bayani. So amma abin da nake so mu fahimta, wayannan token da muka yi searching su.
Token ne da idan muka gan su a ma'aunin nan, already yanzu haka an riga an samu kuɗi da su. Amma fa wasu za su ci gaba da tashi, amma wasu za su dawo. Tunda idan kuka duba na farko da muka duba, volume ɗin shi kusan awa guda minus 5% ma ya nuna ko wannan shine ko ina ganin Monk. So gashi nan, kun ga awa guda da ya wuce minus minus ma yake, ba karuwa yake ba. So tana iya yiwa yanzu ka siye shi a ci gaba da don fashi, saboda an riga an samu kuɗi da shi. So ga wannan shi ma, ga Cbonk ɗin nan, ga wannan, ga waɗannan, duk kun gan su nan dukka. Yanzu idan ka shige su zaka samu an yi trading da su, an samu kuɗi. To amma kuma cikin su ake samun waɗanda suke tafiya har dala miliyan 1. So kun gani yanzu idan ku duba wannan, 1 hour da ya wuce ya yi minus 18%. So idan ka zo nan gurin, kana iya duba chart ɗin shi a nan gurin. Ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin, za ka ga chart ɗin shi. So idan ka duba chart ɗin shi, za ka ga me yake tafiya a chart ɗin shi. So ga time frame ɗin shi daga sama, 1 minute. Bari mai da shi ko da 1 hour time frame don mu kalli asalin manyan candle ɗin shi, wanda su za su ba mu cikakken bayanin kasuwar coin ɗin. So idan muka zo, bari ya ɗan searching. So kun gani yanzu, kaga wannan magana da nake muku, kun ga yanzu taking profit ake a kansa. Yawwa, duk mutumin da ya haushi daga nan da ya zo nan kan an masa wajen 5x da abin da ya sama da haka. Kaga yanzu taking profit ake a kansu. So wannan shine. So ka gani yanzu idan ka duba wannan, ga sunan suna da kyau din. To amma kuma gaskiya an yi trading da su, yanzu wasu taking profit ake a kansu. Kun gani, ga wannan 141K. Kuma kana iya dawowa cikin sunan ka kalli wani ya kai 1M, ya ƙara 10x kenan daga inda yake yanzu nan. To su haka suke. So amma yanzu zaka so, zan so mai kallo na zai so ya san ya ake muke samowa wanda suke market cap bai fi dala 15,000 ko 20 ba. So abin da za ka yi a nan kuma, sai ka zo ka kawai kai haka, ka taba nan gurin da aka saka new pair, sai ka taba shi. So idan ka taba shi haka, zai sace, zai bude maka wasu token a nan gurin. Sai ka dawo, sai ka dan jawo nan gurin, sai fito haka, sai ka taba wannan one hour ɗin nan, sai ka taba one hour. To yanzu zai nuna maka sabon pair da aka yi launching, masu kyau da marasa kyau, dukkan su kaga su. So yanzu ga wani na farko nan, na ga yana da volume sosai. So gashi nan, in ka dan jawo haka 5 minutes. So ga wannan, na ga volume ɗin shi yana ta haurawa. Gashi nan na farkon nan, Juno. Bari mu ɗauka shi, mu ɗauke shi. So kun gani, within 58 minutes ɗin nan ya samu market cap ɗin kusan dala 100,000 da wani abu. So wanda ya haushi one hour kai. So yanzu ta ina za mu verify ɗin contract ɗin nan mu gane mai kyau ne ko mara kyau? So amma gaskiya bana advice ɗinka kai mai bincike ka zo ka samu coin ya kai 100K and something ka hau. Kun kalli yanzu, a yanzu ku kalli yanda aka yi wani zabki shi, saboda taking profit za a iya yi a wannan gurin. Kun gani? So better ka samu wanda yake market cap yake ƙasa ƙasa sosai. Yanzu ga wannan na biyu shi kuma, bari mu taɓa shi. Wannan kamar an riga an yi rugging ɗin shi, so sai an kula sosai. Mun kalla yanzu, kaga wannan gaba ɗaya minti 26 ne da launching ɗin shi, amma an yi rugging ɗin shi, an dumpar da mutane. So shine. So abin da zan nuna maka shine inda zaka kiyaye kanka da hawa wa'inda za a yi rugging shine idan ka zaɓi coin misali. Yawwa, so ga wannan, mun gaba ɗaya 26 minute da launching ɗin shi, sannan market cap ɗin shi 52K. So yawwa, kun kalla. So yanzu wannan za mu ɗan bincika shi, saboda ga volume dai na ci gaba da tafiya akan shi. So abin da za mu yi, sai ka yi ƙasan nan wurin. In ka zo ƙasan nan, sai ka zo wannan wurin da za ga rubuta sunan coin daga tsakiyar nan, sai ka kwafi contract address din shi. Kana dannewa haka za ka kwafi. To sai ka koma kan nan ɗinka, sai ka rubuta sunan wannan DEX Screener ɗin. Ga sunanta nan, kun ganta nan, ga sunanta na ya bayyana daga ƙasan nan. Za ku ga rugcheck.xyz, sai kai searching ɗinta. Idan kai searching ɗinta ka shiga, za ta buɗe maka wannan fuskar ne ta kuma. To sai ka paste wannan address ɗin da ka kwafo na coin ɗin. So kana paste shi haka, sai ka danna search. So a yayin da kai search ɗin nan, directly wannan za ta yi maka searching, ta nuna maka. Idan yana da kyau, za ta ce maka good, amma idan bai da kyau, za ta yi maka warning ko kuma ta ce maka danger ne ma gaba ɗaya wannan project ɗin. To kaga yanzu wannan ta ce mana good. To yanzu yanda ta ce mana good ɗin nan, abu na biyu da zamu duba a nan akan ta kawai shine sai mu ɗanyo ƙasa, sai mu ɗanyo ƙasa. Akwai abu na mutable da kuma low amount of liquidity providers. Mutable ɗin nan shine akwai wani function akan blockchain, akan smart contract ɗin da aka bari, wanda zai iya ba su dama su canja masa kamar logo Su canja contract address, su canja wasu abubuwa dai. Amma abu mutable ba function bane da zai hana ka siyarwa ko abu nan. Shi dai function ne da za su iya gyare-gyare akan project, kamar misali canja logo, canja sunan coin, canja smart contract address da sauransu. Shine mutable. Shi kuma low amount of liquidity providers din shine kamar just kamar irin wallet ɗaya ne ta yi locking liquidity ɗin coin ɗin, ba a yi locking ɗin shi da wata wallet ba. Shine suke gaya maka anan. So shine. So abu na gaban, kai kasan nan, sai ka zo ka nan wurin top holders. Za ga an ce maka akwai 24% a hannun top holders. Sai ka duba. Na farko ka kula Raydium ake yawan sawa. Raydium don ko 90% na coin ka gani ba damuwa bane a hannunta, tunda ita ne DEX din. So sai na biyu, kar ka yadda a samu ya haura 10%. In ya kai 15% ko 20, to gaskiya wannan wallet din, duk wani investor da in ya zo ya kalla ba zai dai sa kuɗi akan coin din da ya san wannan mai wallet din zai iya dumping din kasuwar coin din. So kaga wannan tunda 5% ne, fine ne, za a iya zuba kuɗi akan coin ɗin ya kai har dala 100,000, ba wani abu bane. So ga mai 3% da sauransu. So wannan shine. Idan dai wannan abar ta baka good haka akan coin, so wallahi ko minti ɗaya ne da launching ɗinsa ka sai coin ɗin, zai baka alkhairi insha Allah. Ko minti ɗaya ne kana zuwa, ko da bai fi minti 5 da shigowa kasuwa ba, ka ɗauko address ka zo ka sa mata ta baka good ɗin haka, to in Allah da ka shiga sai ka zo da godiya da sa albarka insha Allah. So abu na gaba, sai ka taɓa wannan gurin. Idan ka taɓa wannan gurin, zaka iya koma kan coin ɗinka da kake bincike a yanzu. So yanzu idan muka koma nan, so gashi ta dawo da ni farko dai. So amma normal ne, ba wani abu bane. So ina kamar wannan coin ɗin ne ko Juno ɗin nan ko? Eh, I think ko shine ba. Ga sha ya tafi 62K market cap. So wannan su ne inda ake bincikar coin masu kyau na trading. Amma da zaran ka zo ka sa mata, ta ce maka warning ko ta ce danger, to wallahi in ka hau cikin minti ɗaya ma za ka iya ganin an yi ruging ɗin wannan coin ɗin. Shine babban shawara da zan baka. Wannan Juno ɗin nan ne, shi ma coin ne kamar ina ganin mai kyau, amma dai bari mu ga me za ta ba mu. Kun gani, shi ma yana da kyau. Idan ka zo ka daga nan gurin ƙasa, za ka ga shi ma Raydium 6%. Ka kalla wannan Juno din zai iya wani abu, don gaskiya babu shi da yawa a hannun abu na ɗinsa. So bari mu gani dai, za mu ci gaba da sa masa ido insha Allah. So kun gani ko, har ya tafi 62K market cap. To imagine a ce zuwa muka samu coin ɗin nan yana wata 20K ko 15K ko 17K. So wallahi za ka yi ba da signal din shi directly, kuma insha Allah za a samu alkhairi. So wannan shine a taƙaice. Yanzu idan muka koma baya, za mu sake koma mu sa kan Neopia 1 hour time frame, sai mu dan jawo nan gurin. Idan ka jawo nan gurin, zai baka saukin ka gane wanda aka yi ruging. Kaga idan ka zo nan gurin, ka gane wannan mai 99% din, ba sai kai checking din shi ba, an yi ruging din shi. So idan ka duba wannan, ga sunan volume yana hawa kai sama sama haka. So idan muka taba Bonk waye ne, so za ka ga gashi nan shi ma 1 hour da launching din shi, amma ka duba liquidity shi, liquidity shi ya haura market cap din shi. Gaskiya bana shiga coin din da liquidity shi ya haura market cap din shi. To amma dai duk wannan ba wani abu bane. In ka ɗauki contract address ka kai Rugcheck, za ta gaya maka yana da kyau ko bai da kyau. So bari mu ɗau contract address din shi mu kai can mu gani yana da kyau ko bai da kyau. So mu kwafe shi haka, sai mu dawo saman nan gurin. So wannan shi, kar ku manta na ce ku yi amfani da Chrome browser, ita kaɗai take da wannan alfarmar. Yanzu za mu iya taɓa nan gurin, sai ta buɗe mana history ɗinmu. In ta buɗe history, sai mu koma mu shiga kan Rugcheck, ga ta nan. Daga nan sai mu taɓa. Idan muka taɓa, sai mu danna back. Muna danna back, zai ba mu damar gunda za mu sa address, sai mu searching ɗin shi wannan coin ɗin. So gashi nan za mu gani. So kun gani ta sa mana warning ba. So already wannan risk analysis ɗinsa directly ta ce mana akwai warning akan shi, komai zai iya faruwa. So bari mu je mu kalli top holders ɗin shi. So kun ga wannan top holders an zuba Raydium 80 something. So kaga ba wani coin ɗin arziki bane ma da za a kirkire shi a ce an tura DEX kusan 80 something percent. So wannan shine kawai, in ka ga warning kawai kar ka shiga. In kuma kana so kai sadaka kuɗin ka, bismillah, ko ka ga danger. So amma da zaran ka sa coin ka ga good, so abin da za ka duba na biyu, ka zo ka duba market cap. In ta yi sama ka haƙura, in ta yi sama ka haƙura, dan yana da kyau din zaka zo ka same shi, amma ka je ga market cap tana kusan dala 100,000 ko 80,000, ka je ka hauta dawo da kai dala 30,000, ba wani abu bane. So sai kai haƙuri, sai ka samu wanda market cap din shi take ƙasa, irin 25, 20, 15 haka. So ga wani ma YB cat sabo ne shi ma. So ga shi nan liquidity, mun kalle shi gaba ɗaya 22 minutes.
Ina ma wannan musa Rugcheck ta nuna mana good, wallahi sai na shiga trading din shi a cikin bidiyon nan kuna kallo. Bari mu kwafi address din shi. Da muka kwafa, bari mu zo mu taba shi nan. Da muka taba nan, sai mu danna back, sai mu sawa Rugcheck. So wannan process din zaka ta bi a haka, zaka dinga tacewa kana ɗaukan sabbin coin wanda ba su daɗe da launching ba, kuɗi bai hau, kuɗi mai nauyi bai hau kansu ba, sannan kuma dai a good project. So kai ta kun gani, shi sabo ne amma ta ce mana danger. So already risk analysis din shi ma bai da kyau totally. So bara mu je muna sauraron shi ba. So wannan shine. So Ubangiji Allah ya samu dace. So Allah ya samu gane dan example din da zan mana. So wannan shine hanyar da zaka bi. Yanzu idan ka talalima wayannan, da kyar ka samu wanda aka baka good ɗin nan. To idan kai ka nema baka samu ba, so kana iya haƙuri, daga baya ka sake zuwa ka duba. Saboda menene? Kasuwa ba ko da yaushe ba ne ake samun abin da ake so a cikin ta. Yasa za ku ga wani sa'in an wuni guda ba mu kawo muku signal ba. Za ka iya duba kasuwar da safe ka rasa. So ga wani sabo ma wai B Joyce, bari mu gan shi. Mun kalle shi 34 minute da launching, so 44K M cap. Bari mu dan bincika shi mu gani, shi ma mu gani. So idan muka danna, sai mu dawo sama nan, shi ma sai mu dawo nan sama, sai mu taba. Idan muka taba, ok, shi ne wanda muka duba shi kamar yanzu ko. So ga shi nan, good. So bari mu gani. So zan yi screenshot ɗin coin ɗina, zan ajiye shi. Sannan ko da ke zan ci gaba da bidiyo dai akan Dexscreener, akwai abubuwan da nake so in faɗa yanzu. Sannan saboda na ga bidiyon yanzu ya kai 20 minutes, so dole za mu takaita bidiyon a nan. Amma dai wannan shine. Don haka bari sa mana ita address ɗin Rugcheck ɗina. Ko da ke kawai za ku same shi a cikin description na bidiyon nan idan a YouTube kuke kallo. Idan kuma a TikTok kake kallo, duk zan samu ku address ɗin a comment insha Allah, da address ɗin Rugcheck da na Dexscreener ɗin duk gaba ɗaya insha Allah, sai ku ɗauka ku yi.